Ya haɗa ni da kai. Shigowar ka rayuwata ba ƙaramin nasara ba ne. Kana tattare da wani haske. Zuciyata ba wacce take bege in ba kai ba. Gaskiya ina mugun son ka, Fahad.
Wallahi Fahad ba zai taɓa wurin yarinyar nan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, ka san waye wannan ko zaka ɗauke ta ka kawo mana ita cikin gida? To idan ma baka sani ba, ka sani yayanta shine ubanta.
Wani so ajali ne, wannan haɗari ne.
Amma Ummi kin Inna lillahi, Hajiya.
Wata yarinya ne sunanta Ummi.
Yaushe za ka kai ni gurin Ummi?
Wannan fa ita ce Ummi.
Sunana Ummi.
Sai dai har yanzu ba mu san asalinta ba.
Ko kukan jini za ka yi, ba zan bari ka auri yarinyar nan da ba shi da asali ba.
Love is a thing. Love is a rhythm. But how is that possible to become an ripe and arise?
Ka tsaya, Fahad. Kar ka manta, ita uwa tana da wata darajar da ba a jayayya da ita. Kada ka bari shaidan ya yi galaba a kanka ka gagara mata biyayya. Duk abin da za ta faɗa a kai, don Allah ka yi haƙuri.
Ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Kowannen ku zai je zai sadu da mahaukaciya.
Za mu bashi ya auri yadda ba ta da asali.
Yanzu wannan
Hajiya, kar ki saurare shi, dan Allah wuce mu.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they front each other.
Amma fa ka gane ne, ba na son kana min irin wannan abu. Na rantse da Allah za mu samu matsala da kai.
Yanzu na haɗu da shi yana fita yana waya da wannan tsinanniyar yarinya.
Ina za mu je da ya wuce gidajen iyayenmu? Kada ka manta, kana da mahaifiya, kana da ƙanwa, kai ne gatansu.
Dan Allah dan Annabi, ki taimaka ma rayuwata. Wallahi tallahi ina son ta. Idan kika raba mu, Hajiya, zan iya rasa rayuwata. Ki duba halin da nake ciki, ni kaɗai ne na san me nake ji a cikin zuciyata, Hajiya. Ummi, ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Ni kawai ma na fasa, ba na so.
Ina za ki je kuma?
Aiye zafin so a cikin sana hange abin al'ajab, wasu sun yi dace, wasu ko a gare su ya zan maguba.
Ke Allah, in na fesa miki mari sai kun ki sun yi bashin jini. Abin da nake so da ke, maza maza ki mu shige ki je ki bamu abin da zaki bamu ba tare da kin wahala ko ma kin wahala da mu ba, ai yafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku yi haƙuri ku wani tafi, na fasa. Dan Allah ku yi haƙuri, kada ku lalata min rayuwa. Dan Allah, dan Allah, bayin Allah, ku yi haƙuri, na fasa wallahi.
Haba, kwano 10 za a auna miki ne.
Ku rufa min asiri, na san kuna da ƙanne fa, aka musu haka ba za ku ji daɗi ba. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ake da ya barwa Allah, mu ba wazi ne ya kawo mu nan ba fa. Kawai in za mu je auna miki, kawai mu je auna miki kawai a wuce wajen.
Ko Gizo, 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 ko Gizo.
Kogi zau, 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 kogi zau.
Sarkin fada. Yallaɓai, ranka ya daɗe. Kamar yadda ka ji na aika na ce ku zo fada. Abin da ya sa na aika na ce ku zo ku fada yanzu a cikin gaggawa, ba komai ne yake faruwa ba, illa mun yi baƙi ne a cikin garin nan. To baƙi da muka yi kuma suna ɗauke da waɗansu bayanai. To amma tunda muna tare da su, za ku ji dukkan bayanin a tare da su. Ku ji a bakinsu.
Yawwa. Jama'a, assalamu alaikum. Abin da ya kawo mu shine mu ma'aikata ne daga gwamnati, sun turo mu ne domin karɓan haraji. Saboda haka za mu bi cikin gari, mu zaga shago-shago, gona-gona, mu ga yanayin da mutum yake samu. Aƙalla in muka duba muka ga a ini ga abun da kake samu, to mu kuma a cikin abun da kake samu a ini za mu raba shi gida biyu ko gida uku. Za mu baka kashi biyu, za ka ba wa gwamnati kashi ɗaya. To wannan akan wannan dalili ne har ya sa aka turo mu wannan ƙauye domin mu dawo wakilai na gwamnati. Domin me? Domin mu isar musu da saƙo yadda ya kamata. Gwamnatin jiha ta zauna ta yi duba da kyau, ta duba wani ƙauye ne ya kamata a taimaka mata, wace ƙauye ce ta fi kowace ƙauye neman taimakon gwamnati. To Allah cikin ikonsa sai ya ba mu cewa wannan ƙauyen ku ne kuke da buƙatan taimako. To ganin haka ya sa muka zo mu domin mu gabatar muku da kanmu. Mu ma'aikata ne waɗanda aka turo mu daga gwamnati, mun zo ne domin mu karɓi haraji. Sannan kuma harajin nan idan mun ansa, kada ku ce za a je a ajiye ne, a'a. Idan kuka yi duba, kuka duba, kuka ga ƙauyenku, na ɗaya ba ku da titi, na ɗaya kuna buƙata a ce kuma wannan solan da ake sawa an sassa muku. Haka ne? To, idan muka zo muka karɓi haraji 500 ka bayar, da shi za mu je a ba wa gwamnati, gwamnati su sa wani abu a zo a yi muku titi. Wannan 500 ɗin da za mu karɓa, idan muka ansa, da shi za mu kai wa gwamnati, gwamnati ta sa wani abu a zo a sa muku sola.
Alhamdulillah.
Wannan 500 ɗin da muka ansa, da shi za mu je mu ba wa gwamnati, gwamnati ta sa wani abu a zo a yi muku katoton gada.
Allahu akbar kabira.
To saboda haka muna so a ba mu haɗin kai, duk inda muka bayyana gida, muka je muka yi sallama a ƙofar gida, kana sane sai ka fito ka ba mu 500, sai mu wuce mu yi gaba.
Lalle kam. To, ɗan saurayi, ban tari numfashinka ba. Amma gaskiya ni tun da nake a cikin garin nan, ni ne sarki na 19 a garin nan. Amma ban taɓa jin ko a labari wannan abun ba. Amma ban tari numfashinka ba. A ce duk sati sai an karɓi haraji? Abun dubawa ne. Amma ba komai.
Eh, to, bana kan dai ranka ya daɗe wannan tsarin aka fitar. So kuma Abun da za a na karɓa a hannun mutanen ba zai wuce yanda har za mu takura mutum ba.
To Allah ya sa.
Daidai daidai za a na karɓa a hannun mutane. Yawwa, sannan kuma akwai oganmu, a halin yanzu baya nan.
Haƙiƙa.
Eh, kuma yana nan tafe insha Allah. Saboda in ya zo shi, duk wanda baya biya, ranka ya daɗe, duk wanda baya biyan kuɗinsa, idan oga ya zo, shi bai san ɗaga kafa ba, bai san mutunci ba, bai san kara ba, bai san girmamawa ba. Zai tattara ka ne ya tafi da kai, kuma in ya ɗauke ka ya tafi da kai, sai cikin gari fa, sai wajen gwamnati. Idan kuma aka kai ka wajen gwamnati, baka san ranar dawowanka ba. Saboda haka, maganin bari kar a soma.
To, babu komai. Za a kiyaye ma, insha Allahu, ba sai ta kai mu ga haka ba, ɗan saurayi. Allah ya yarda za mu yi biyayya a gwamnati. Kuma babu komai, insha Allahu, za mu ga me za a kai, za mu kuma sanar da dukkan wanda ke cikin garin nan wannan magana.
To, mun gode. Mun gode. To kai ya ka gani?
Ya ka gani da Allah da Annabi?
Ina ce muku mu zo ƙauye, mu zo ƙauye, mu zo ƙauye.
Ba a waye suke ba. Karɓan kuɗin su kawai za mu taya muna wucewa.
Kai, wato mutumina ka kawo shawara. Ai da na san za mu zo mu samu alheri a garin nan, da mun daɗe da zuwa, amma mun je cikin gari ana ta shan wahala da sauransu.
Ka duba yadda wayannan mutanen suka kama mu, suka guzo su karya maka kafa.
Ai dabarar da muka yi, ka gane? Da muka ce ka dakata tukunna, mu bari mu fara zuwa, ba ƙaramin dabara muka yi ba, domin za su fi ɗaukan abun da mahimmanci a ce mu mun zo daga farko, babba ya biyo mu. Kuma ka san ma mene? Mun sa musu tsoronka a zuciyarsu sosai, don mun ce duk wanda bai biya ba, kana zuwa za a tafi da shi birni, kuma an tafi da shi birni ba dawowa.
Allah, ka ce kun musu bayani na? Kun nuna musu ai ni ɗin wani ne ko?
Eh ma, tun yaushe muka ai mun wasa ka sosai a wajen su yanda ya kamata. Yawwa, yanzu sauran aiki kai ya rage ka yi sa. Abun da nake so da kai, idan muka je fada, muka samu mai gari, muka samu jama'a ana zaune kicikwaf. Idan muka je mu da na soma bayani, idan ka karɓa za ka yi bayani, kar ka manta fa da turancin nan fa. Ka ɗan sako turanci, turancin nan fa.
Turanci. To Lawan, ni da ban iya turanci ba, ya ne na san zan yi?
Kai, matsala na da kai gidadanci, wallahi tallahi. Ji mana, su din ma fa ba abun da suka sani.
Haba da Allah.
Duk jahilai ne.
Haba da Allah.
Ba su sani ba.
Kai.
In ka je kawai kana ta musu turanci, kai, from where? Yes, yes, cancantable, mentalable, distribution, mentalism.
Za a yi Za a yi, za a yi.
da sauransu.
Wannan bai tada ƙauye, bai ƙona ƙauye.
A'a, idan mun je mu, ka gane, a gaban mai gari, in ka ɗan tashi, kai za ka fara, ka sani ai. Shi oga bare daga farko. In ka ɗan yi jawabi, ka gane, a ranka daɗe, ka gane ai. Kuma in na ɗan yi, na ɗan kwaɓa, na ɗan kwaɓa, irin wannan, ka gane? Mai kaza, kana yawan ba mu matsala fa kai.
Ka ganka kai.
In bai tafa ba.
Ji mana, ni fa ina da matsala.
A'a, bari, time yana ƙurewa.
A'a, ni zan gaya ma ina da matsala ne.
To, ina jin ka.
Ba zai yiwu muna yi ni da mu da mai kaza muna ajiye ma return ba, saboda mun san za ka zo. Sannan yanzu kai ka zo, saboda kai ka fi kowa son kuɗi, ni na sani.
Nawa aka samu yanzu?
Yawwa.
Nawa aka samu?
Kada a zo ana zuwa ana samun kuɗi, muna zuwa za a raba, kana mana wayo, kana cewa a'a kaza, a'a kaza.
Ina abun da kuka ɗan tattara ɗin yana nan?
Matsala na da kai gaggawa.
A'a, ina abun da kuka tara yana nan?
Abun da aka tara suna nan a ajiye.
To, alhamdulillah.
A rabonka za a baka rabon.
To, a basa ya riƙe ogan.
Shikenan.
Ai ya zo.
Yanzu mu je fada. In mun dawo, Sai a ɗauko a raba.
Ba a ba shi ai. Lawan.
Ni dai na gaya muka. Yawwa, shine gaskiya.
Ku ɗan bi bayana mana. Mai kaza, kana ta bugan kafaɗa na.
Haba, ai.
Wallahi tallahi ya kamata ka mai ritaya. Wannan mai kazan sai mun mai ritaya, Allah.
Lawan, kace normal ne?
Wallahi normal ne. Muna zuwa dai turancin nan, mentalism, mentalism ɗin nan kar ka manta. Ranka ya daɗe, Kamar dai yadda na gaya muku a baya cewa muna da oga.
Haƙiƙa.
Kuma ya je wani zama ne. So kuma yanzu gashi nan Allah ya dawo da shi. Kamar yadda na gaya muku cewa ya yi tafiya Abuja, to gashi nan yanzu ya dawo kuma ya zo shi. Amma fa ranka ya daɗe, sai dai shi ɗin ya ɗan fi jin Turanci ne gaskiya. Hausan nashin ba sosai ba ne. Da ke ka san Hausan shi ba sosai ba, ya ɗan fi jin Turanci.
Shi daga ta can wajen Inyamurai ne.
Yawwa, kai ka gane, ka gane.
To, an ce dai waƙa bakin mai shi ya fi daɗi a koyaushe.
Haƙiƙa. Muna jin ka.
Oga?
Okay. So, I don't know. Yes, it means all chanchantable and wonderful
everything. Yawwa, kuna ji ba?
Before I
Kuna wonderful. Ku tafa mai mana, ba ku ji abin da ya faɗa ba ko? A tafa mai tafi mana.
Hey, it's okay, it's okay, it's okay. Yes, yes. Attention, attention, attention. So, and then what everywhere the end up liking Nigerian together.
A, tafa masa mana. Tafa masa. Tafa masa, tafa masa. Oga kenan ai. Oga kenan. Hausa babu.
So, it's okay, it's okay, yauwa. So bari in yi back to Hausa, sabila da na ga kaman za a ɗan fi ganewa ko? Wato jama'a, abun da yake tafe da mu a nan shine, gwamnatin nan da ta tashi ta turo mu ne. Yara sun sanar mini da criteria da kuma sauran schedule da suka ɗauka akan cewa a wannan gari naku akwai mutane wanda ba sa son biyan wannan kuɗin. To, duk wanda bai biya ba, I want to zan kama shi in yi waya a zo a tafi da shi. Kuma idan an tafi da mutum fa ba zai dawo ba. Gaskiyar magana.
Ta birnin tarayya kenan.
La ilaha illallah. Wannan shine abun da zan faɗa kenan.
To.
Sabila da haka, tun bata kai mu ga haka ba, ya kamata ku ba mu haɗin kai. Ko haka ne?
Haka maganan ka yake.
Haƙiƙa.
Ɗan saurayi, ni tambaya ta a nan ita ce, ba ta da wani yawa. Mu dai idan har irin wannan abu ya faru, ana kiran mu ne a ƙaramar hukumar mu a mana bayani dalla-dalla dangane da irin wannan abun. To amma kai dai ka zo da wani abu wanda mu ba mu san shi ba. Ka zo gatsau, ka isar mana da wannan saƙo. Shine tambaya ta a gare ka, ɗan saurayi.
Wato ranka ya daɗe, ai shi wannan da ke sabon tsari ne, shi yasa ba a baiwa ƙaramar hukuma su gudanar da shi ba. Da aka tashi sai aka ɗauke shi aka yi division na police, inda da zaran mutum ya yi wauta ya ƙi biya, za a turo polisawa daga birni su zo su tafi da shi. A je can a yi ta dukansa, kuma in ya tafi ba zai dawo ba. To, baya ga haka, yanzu idan muka je mu muka faɗi wata magana, amma dai shikenan, ya kamata ku ba da haɗin kai gaskiya.
Wannan shine, ku ba mu haɗin kai, mu ma sai mu ba ku haɗin kai. Ku mana abun da muke so, sai mu muku abun da kuke so. Kun ga sai a zauna lafiya. Ranka dai.
To, ɗan saurayi, mu kan dai babu abun da za mu ce. Babu komai. In Allah ya yarda za mu yi biyayya a gwamnati.
Ya kamata ku kasance masu biyayya wa gwamnati.
Za mu yi biyayya a gwamnati, insha Allah.
Ya kamata kam. Saboda haɗin kan naku, idan kuka haɗa kanku, kuna biya mana buƙata yanda ya kamata, to fa mu ma za mu sa a biya muku buƙata ne yanda ya kamata.
Ba komai, ɗan saurayi. Ai mu masu biyayya ne a gwamnati. Kuma zan sa sarkin fada ya tashi da shi da Sanƙira su bi cikin garin nan su gaya kowa idan har Allah ya kawo ku kar ya ba da matsala.
Yawwa.
Dan sakamakon a ɗauki mutum a wuce da shi ba a san ranar dawowan shi ba.
To alhamdulillah.
Bai wannan ba. Yawwa.
Wannan iska ne.
Baya biya ko?
Allah oga, wannan ɗan iska ne, baya biya. Allah.
Ah, ba gani na zo ba. Bari, bari, ai sai na kalle sa ne zai wannan ko?
Oga, kaga wannan? Ɗan iska ne, ɗan takaka ne.
Baya biya.
Wannan tun da muka zo garin nan oga, ko sau ɗaya bai taɓa ba mu kuɗi ba. Saboda haka na ce masa in ka zo ka canja fiska. Saboda haka ka tsume masa. Ka tsume. In fa.
Ba gani na zo ba?
Saboda haka abin da nake so da kai, kada ka yadda ka daga masa kafa.
Kira shi. Bari, bari in kalli nan ma. Ba sai ya ga fiska ne zai wannan ba. Mu je.
Kai, ɗan takaka! Kai, ɗan takaka! Ba ka jin mu ne? Kai! Ha? Baka ga mu mun zo ba ne kam kai? Kai kam, ka fa mai da hankalinka fa. Kai fa ba ka jin magana ɗin nan fa. Ba ka fa.
Ka zo ka yi.
Matso nan. Matso nan. Tsaya nan.
Barkan ku dai. Barkan ku dai.
Oga. Gashi nan.
Wato kai duk abun da gwamnati suke yi, kai kuma kana zuwa ka tare. Kana shigo da ta'addanci cikin lamuran mu ko?
Ai haƙuri.
Gwamnati ne ka rena kai. Duk wani abun da ka san za ka yi, ka fi faɗa da gwamnati, kai ka fito ga ka nan za ka yaƙi ko? Kai, ku kama min shi mu tafi.
Ai haƙuri oga. Ni, oga, ni na isa rena gwamnati? Na isa? Ai haƙuri, zan biya.
Ah, mu dakata. Ina jin ka. Mutane na, na turo su. Sun zo su sun same ka, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ka ɗauki haraji ka ba su, kana nuna taurin kai ka ƙi. To yau gani. Sati nawa ne bai biya ba?
Sati 4.
Tun da aka zo baka taɓa biya ba.
Ai haƙuri oga, zan biya. Ai haƙuri oga, zan biya. Dama mun gaya maka, har in oga zo shi babu ruwansa, zai tafi da kai ne kawai. Yawwa, wannan shi ne kawai. Kuɗin nan akwai su ba, zan biya. A ɗauko su. Ai a ɗauko, a ɗauko.
Amma kana sane da idan ka sake mana irin wannan, in mun tafi da kai birni ba za ka dawo ba?
Ai haƙuri, zan biya.
Je ka ɗauko da Allah.
Ba na son zuwa birni, ai haƙuri.
Kana dariya zai gane mu. Amma abun nawa yayi ko? Su yayi. Cap. Ai wani zai sha mamaki ai. Wai ba zai zo ba.
Kai! Suna nesa ne, ka san a daka. Sai da biya.
A kai, mu an gaya ma wai ban san me nake yi ba ne? Tsit da bakinka. Kana shirunka, zan ga nawa ne. Ina sane fa. Na sati 4 ne ai za a basa dole.
Yawwa. Ka san me nake so da kai? Daga yau ba yau ba, mu mutane ne na kowa. In mun zo mu, ka cire kuɗi ka biya gwamnati za a zo, ka gane?
Dole za mu kiyaye ga za a kiyaye.
Dan ka sake muka ga, sun ci. Me sunanka? Je,
je. Buba Haladu.
Ba kwa bin doka ku kenan? Yanzu nan in na sa mota.
Na sati nawa biya ne?
Duka, duka.
Sun cika.
Duka na biya, duka.
A'a, sun cika cif cif ɗin.
Sun cika, na irga.
A irga mana, duka ne.
Ba kwa bin doka ku? Gwamnati in ta ce za ta ɗau mummunan mataki a kanka.
Ka rubuta dai.
Kai, Allah ka kiyaye kanka. Allah ka kiyaye kanka.
Samu mu je.
Na biya.
Ah, ka biya, ka je.
Da gwamnati kake ja, baka da kunya?
Na isa ja da gwamnati?
Ya ka rubuta Haladu?
Na rubuta sunansa. Na su ɗauka.
To kaga kai yanzu me kace?
Eh, ai ni na
Kai! Yanzu naira 500 500 ɗin da muke biya ɗin nan, da su za a mana sola da titi. Cap! Kai!
Wato ni ma fa Allah ya taimake ni. Kaga wannan 'yan tetsume ɗin nan, da na kuskura sun tafi da ni birni, da sun min tsiya. Amma da yake na fi su wayo, kuɗin na je na ebo na ba su.
Garin nan gashi dai ɗan ƙararramin gari ne, amma kuma da zaran ka zaga ka zaga sai ka ga gaba ɗaya ka gaji. Kai, na rasa gane irin wannan abin.
Wallahi ni har garin ma na ƙosa da shi. Har na gaji da garin nan wallahi tallahi.
Gaskiya ne. Ai ni in dai za mu samu kuɗi, ni ban da matsala, mu zauna kawai. Ina za mu je kuɗi suna shigowa.
Kai.
Kai, ka ga wata kuwa? Jiya.
Lalle wannan yarinyar.
Ni dai kam na samu nawa. Tun da na zo ƙauyen nan ban ga mai kyan wannan yarinyar ba. Kafin wani ya yi wuf, bari na yi wuf ni in je ni.
Kai, dakata mana malam. Ka samu ko oga ya samu?
Wani Lawan, me yasa kake min haka ne kam? Kai fa shishshigin ka yana da yawa fa. Yanzu kai in ba rashin kunya ba, wannan yarinyan kalanka ne? Kana ga yarinya kyakkyawa, oh, ni kuma in ya kenan? Kana ga yarinya kamar ita ta yi kanta, oh, ina oga, sai a zo a ga kyakkyawa, kai ne za ka je kenan? Ni fa ba na so kana min irin wannan fa. Wannan din ne kalanka?
Ka duba fa. Haba, kai da kake da mata? Kai da kake da mata ka batta? Me ne za ka yi da budurwa? Ga can matanka a gida, fi sabilillahi. In ba dai jawo wa kai masifa ba.
Ni da nake da mata da take birni, wannan ba a nan ba ne? A gwai mai kaza, sai na bar mai kenan. Ita wannan din kalanka ne kai? Sabila da haka in ba zan je ni in same ta.
Tsaya ka ji. Ka san me za a yi? Ka ga wannan yarinya? Kada mu zo mu yi wani wannan a kanta. Ka bari in je in yana ma ita.
Allah.
Ina gaya ma magana baka yadda. Ka bari in je, zan je in same ta, in je in tsara ta yadda ya kamata. In nuna mata cewa kai oga ne, kai baka da wani shamaki da gwamna. Ka gane ai, in hura ma, in tara mata ƙasa sosai.
Shikenan.
Sai ka Bari in je ni, bari in je ni.
Kar ta wuce mana.
To, a biyo.
Yawwa, kai ke Lawan. Ai Lawan na gaya ma yanzu zai je ya ce mata duk ƙauyen nan ni ne chief na haraji.
Wannan haka yake.
Ai shi wani lokacin zai ma abu hankalinsa kwance ai.
Garanti.
Yawwa, wannan yarinyar ai kaga over ne ai.
A kaga yadda yake rawan jiki ba.
Mata. Sannu sannu fa. Ya gajiya, ya aiki? Ya mutan gidan? To, masha Allah. Ina fata kaman baki gane ni ba ko?
A, na san ka mana, ba ku ba ne masu karɓan haraji?
Ah, wallahi wannan ta san ni. Dalla me sunanki?
Maryam.
Maryama ta Ado. A wannan sunan yayi gaskiya. So, da fari dai ni sunana Lawan. Mu ne wa'inda wakilai daga gwamnati wa'inda suka turo mu domin mu zo mu karɓi haraji a wannan ƙauyen. So ni yanzu alfarman da zan miki a matsayina na oga. Kina ji? Kin yi sa'a babba da kika kasance ni ne na soma zuwa wajenki. Kin ga wa'annan da kike kallo duk yarana ne. Eh, duk yarana ne. Ni in zan ga gwamna direct nake ganin sa, bani da matsala, bani da shamaki. Saboda haka yanzu gidanku ta ina ne ma gidanku? Ok, yana baya ko? To dai yanzu ba damuwa. Ina so in kin koma gida, ki samu babanki, ki masa bayani. Shi mun cire shi, ba zai na biyan haraji ba.
Eh, saboda albarkacin ki. Eh, kin gane ai, saboda ya ci albarkacin ki ba zai na biyan haraji ba. Gidan ku mun cire ku, in Allah ya yarda ba za ku biya ba. Eh, to ki yi murmushi mana in gani, Maryama. To yanzu sai ina? Za ki je aika ko? To sai kin dawo. Eh, a dawo lafiya. Da yamma zan zo gidan fa. Yawwa. To yanzu bari in je in ce wa su ayari na gama komai tunda na saita kaina.
Sangira.
Sarkin fada.
Ya gajiya gida?
Kai, kai, sarkin fada.
Ya kwana biyu?
Wato abun da ke tafe da ni, sarkin fada.
Ina jin ka, Sankira.
Wato ni harkan haraji da yake faruwa a karkarar nan mun nan. Abun yana bani mamaki. Gwamnati da ya kamata a ce ita ne take tallafa wa mutane, kuma sai a ce gwamnati ita ne take karɓa wani mutane. Kai sarkin fada, a sake lale sarkin fada cikin wannan lissafin, ni na san akwai wani abu, sarkin fada.
Sankira, Sankira. To ashe dai ƙorafe-ƙorafen ba wai a ni kaɗai ake yi wa ba. Ni ma abun yana ban mamaki. A ce dai kowane ƙarshen sati sai an zo an sa talakawa a gaba, sai sun biya haraji, ana bibiyan su gida-gida, shaguna-shaguna.
To.
Wannan abun yana matuƙar ban mamaki gaskiya, Sankira.
Sarkin fada, kunnen ka nawa?
Biyu.
Ƙara suka sha labari.
Na ƙara, Sankira.
Yanzu abun da ya kamata mu tashi mu garzaya mu je mu samu mai gari, mu zayyana masa dukkan abun da yake tafiya. Ko me ya gani, sarkin fada?
To, Sankira, ni gaskiya ina ga wannan ƙorafi ba he mun tinkari mai gari da shi ba.
Allah ku zo, Allah.
Gaskiya mu bari sai mutanen gari sun je sun kai wa mai gari ƙorafi. To mu ma kaga mun samu ƙofar da za mu shigo mai gari da maganan cewa lallai mu ma abun yana damun mu. Ina ga haka zai fi.
Shikenan sarkin fada, hakan za a yi. Bari mu ɗan saurara mu gani. Sarkin fada, na ɗan ba da noma, ana min noma, ana kuma mini kwaftu. Ka san mutane yanzu ba gaskiya, akwai algus. Gara in je in same su na gani me suke, sarkin fada. Sai dai mun haɗu, sarkin fada.
To madalla, madalla, madalla.
Shikenan, an gama.
Na gode.
Sai ka fito.
Madalla.
Eh, sai ka fito, sarkin fada.
Cap! Ai ina gaya miki, tun da na zo garin nan, Allah ban ga mai kyanki ba.
Ai dama ku haka mutanen birni kuke da zolayan mutanen ƙauye.
Haba ke kuwa, ina zolaya a nan? Gaskiya ne ni na faɗa, ko kuma kan na faɗi gaskiya?
Yawwa, ni ya kuke shan fama da mutanen garin nan, suna biyan kuɗin harajin kuwa?
Cap! Biya kai! Wai! Ai wannan ƙauyen naku ba ƙaramin arziki muke samu a ƙauyen ku ba. Kuna da ƙoƙarin biyan haraji. Gaskiya kuna ƙoƙari sosai sosai.
Ai haka ake so, ni dama na fi so in ga kana samun kuɗi saboda kana da kyauta, abin hannunka bai tsole maka ido ba.
Haba Maryam, ai nan ma ba na samun yadda nake so ne. Da ina samun abin da nake so, da irin hidiman da zan miki, Allah da ke da mahaifinki da ya kun sha mamaki, har da jatumanki, da ya kun yi mugun shan mamaki. Allah.
Ai ni wanda kake min ma ya ishe ni saboda bana so ka ringa shan ɗawainiya a kaina. Shi yasa takalmina ya ɓalle ma ban faɗa maka ba. Dan ina faɗa maka za ka ce za ka siya min.
Haba Maryam, ni gaskiya bana son abin da kike mini nan. Gaskiya ni bana son wannan abin da kike mini. Haba Maryam. Eh? To in ban miki ba waye zan yi wa? Fi sabilillahi. Ki faɗa mini yanzu nawa ne kuɗin takalmin naki? Faɗa mini nawa ne kuɗin takalmin? Ki gaya mini.
Da sauri haka? Gaskiya kana ji da ni, naira 2,500 ne kawai.
Haba Maryama, naira 2,500 nake zuwa na ba da 10,000
5,000 wa wasu a banza balle ke? Haba da Allah. Ni ba na son irin, in kina da damuwa kawai, just tell me kawai. Don't worry, tell me. Ba zan ma irga su ba, gashi. Ki riƙe wannan.
To, na gode sosai. Yanzu bari na je ni, Goggo tana kira na, za ta aike ni. Sai mun sake haɗuwa.
To ki murmushi mana ke kuwa. Yawwa. To. Bari in ga ma nawa ne ya rage a aljihun ne, don wa'ancan da son kuɗi zuwa samu matsala wajen wa'ancan mutanen ba su da mutunci. Kai, 1,000? Zan ba su 500 su sha fiya wata, su ma su yi haƙuri. Wai!
Ka san me, Fahad?
Sai kin faɗa.
Kullum ina gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Shigowarka rayuwata ba ƙaramin nasara ba ne. Kana tattare da wani haske. Zuciyata ba wacce take bege in ba kai ba. Gaskiya ina mugun son ka, Fahad.
Wallahi Fahad ba zai taɓa auren yarinyar nan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, ka san waye wannan ko za ka ɗauke ta ka kawo mana ita cikin gida? To idan ma baka sani ba ka sani, yayanta shine ubanta.
Wani so ajali ne, wannan
Amma Ummi kin haɗari. Inna lillahi, Hajiya.
Wata yarinya ne sunanta Ummi.
Yaushe za ka kai ni gurin Ummi?
Wannan fa ita ce Ummi.
Sunana Ummi.
Sai dai har yanzu ba mu san asalinta ba.
Ko kukan jini za ka yi, ba zan bari ka auri yarinyar nan da ba shi da asali ba.
Love is a thief. Love is a rape. But how is that possible to become an ripe and arise?
Ka tsaya, Fahad. Kar ka manta, ita uwa tana da wata darajar da ba a jayayya da ita. Kada ka bari shaiɗan ya yi galaba a kanka ka gagara mata biyayya. Duk abin da za ta faɗa a kai, don Allah ka yi haƙuri.
Ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Kowannenku zai je zai sadu da mahaukaciya.
Za mu bar shi ya auri yar da ba ta da asali?
Yanzu wannan.
Hajiya, kar ki saurare shi, dan Allah wuce mu tafi.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they front each other.
Amma fa ka gane ne, ba na son kana min irin wannan abu. Na rantse da Allah za mu samu matsala da kai.
Yanzu na haɗu da shi yana fita yana waya da wannan tsinanniyar yarinya.
Ina za mu je da ya wuce gidajen iyayenmu? Kada ka manta, kana da mahaifiya, kana da ƙanwa, kai ne gatansu.
Dan Allah, dan Annabi, ki taimaka ma rayuwata. Wallahi tallahi ina son ta. Idan kika raba mu, Hajiya, zan iya rasa rayuwata. Ki duba halin da nake ciki, ni kaɗai ne na san me nake ji a cikin zuciyata, Hajiya. Ummi, ko da a ce ke ne kika fi kowa laifi a duniyar nan.
Ni kawai ma na fasa, ba na so.
Ina za ki je kuma?
Aiye zafin so, a cikinsa na hangi abin al'ajabi, wasu sun yi dace, wasu ko a gare su ya zam mabuba.
Ke, Allah in na fesa miki mari sai kunnuwanki sun yi feshin jini. Abin da nake so da ke, maza maza ki mu shige, mu je ki ba mu abin da za ki ba mu ba tare da kin wahala, kuma kin wahala da mu ba, ai yafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri ku bar ni in tafi, na fasa. Dan Allah ku yi haƙuri, kada ku lalata min rayuwa. Dan Allah, dan Allah, bayin Allah, ku yi haƙuri, na fasa wallahi.
Haba, kwano 10 za a auna miki ne.
Ku rufa min asiri, na san kuna da ƙanne fa, aka musu haka ba za ku ji daɗi ba. Dan Allah ku yi haƙuri.
A ke tsaya, baiwar Allah, mu ba wa'azi ne ya kawo mu nan ba fa. Kawai in za mu je auna miki kawai, mu je auna miki kawai a wuce wajen.